Nan da kamar yadda kake faɗa, gata za a kasa wancan akwati naku. Cikin minti ɗayan, duk da dai duk kayi kira, ka faɗi jam'iyyarka da kuma fatanka ga su 'yan Sumaila da Takai.
To, ni roƙon da nake yi ya al'umma na ƙananan hukumomin Sumaila da Takai, ku sani kamar yadda na faɗa, na sake jaddadawa, wannan wakilci ba magana ce ta wasa ba. Kujerar ɗan majalisar tarayya da za a je a zauna cikin mutum 360 daga ɓangarorin Najeriya daban-daban ba kujera ce ta kansila da za a je a yi magana iyaka Sumaila ko iyaka Takai ba. Kujera ce ta gwagwarmaya wacce za ta kare mutuncin mutane, ta kare ƙima ta al'umma, ta ɗaga martabarsu. Ina roƙo su fito ranar 16 ga wata su zaɓe mu. Kuma masu ƙoƙarin tada hankali, to ya kamata su sani cewa dama zukatan waɗannan mutanen babu alkhairi. Ba ma so mu yi wa mutane ƙarya da roman baka. Mun fi maimaita abubuwan da muka yi a baya, razazan da abin da za mu yi a gaba. Domin bayan mu a fili take, kowa ya san me muka yi. Da haka ina kira ga mutane su fito ranar 16 ga wata su zaɓi jam'iyyar mu ta Tsintsiya. Su zaɓe mu a matsayin wakilansu kuma su taya mu da addu'a da fatan alkhairi. Cikin yardar Ubangiji akai-akai za su ringa ganin mu muna yin shawara da su akan abin da zai taimaki al'umma. Kuma idan har mutanen Sumaila Takai suka zaɓe ni, ni Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, na zama ɗan majalisa na wakilai, wakilci na ba zai taƙaita a maganar Sumaila da Takai ko jihar Kano kawai ba. Wakili ne ni da zan zama wakilin al'umma a wannan ƙasa tamu, wanda ko in Allah ya yarda za su yi alfahari da ni a duk inda suka shiga.